Kafa kwamitocin kula da makarantu, wato SBMCs, abu ne da ke da manufar ƙarfafa shigar al'umma dumu-dumu a sha'anin tafiyar da makarantu a yankunansu. Jagorancin hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara a ƙarar dai ya baiwa waɗannan kwamitota kulawar gaske ta hanyar bulluwa da shirarruwa daban-daban da ke da manufar ƙarfafa musu gwiwa. Shirya taron horaswa ga jami'an kwamitotan na SBMC da hukumar ta yi wani ɓangare ne na wannan ƙoƙari da ke da manufar haɓaka ƙwazon jami'an kwamitotan wajen sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Shugaban zartar hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, tare da rakiyar wasu jami'an hukumar, shi dai ne ya ƙaddamar da taron na yini 3 a makarantar firamare ta Abubakar Tunau da ke Talatan Mafara.
A nuna musu yadda ya kamata su gudanar da aikin, don mun fahimci wasu ba su san yadda za su yi aikin ba ne, shi yasa. Kuma muna tabbacin cewa in Allah ya so, wannan training za a ba su zai taimaka kuma zai kawo ci gaba insha Allah.
Shugaban kwamitin kula da makarantun na jihar Zamfara, Dr. Abubakar Dogo Talatan Mafara, ya jinjina wa jagorancin hukumar ba da ilimin bai ɗaya ta jihar Zamfara bisa kyakkyawar kulawar da suke baiwa wannan kwamiti.
Wannan abin godiya ne, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Sannan muna godiya ga mutanen daraktoci da membobi na board na SUBEB, domin su kuma abokan aiki ne a duk inda za mu tare da su, ko mun ga laifin juna muna shiryawa, kuma alhamdulillahi aikinmu yana tafiya daidai.
Mai martaba Sarkin Mafara, Alhaji Bello Muhammad Barmo, wanda Galadiman Mafara ya wakilta, da kantoman majalisar ƙaramar hukumar mulkin Mafara, Alhaji Dahiru Mai Yara Garbadu, sun bayyana horaswar a matsayin abin da ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa.
In kana son kai nasara, babban hali shine haƙuri. Idan aka ce haƙuri, idan an zage ka ko aka yi wani magana, to kada ka rama.
A halin da ake ciki kuwa, shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Aliyu Maradun, ya ƙaddamar da shugabar ƙungiyar iyaye mata ta jihar Zamfara cike da fatar cewar ƙungiyar za ta zage damtse wajen marawa faɗi tashin samar da al'umma mai ilimi da tarbiyya. Sabuwar shugabar ƙungiyar iyaye matan ta jihar Zamfara, tsohuwar babbar sakatariya Hajiya Halima Muhammad Bungudu, ta yi alwashin iyayenta don sauke wannan nauyi.
Insha Allahu za mu iya kai mu. Kuma ina kira ga Mothers Association na kowace makaranta, dagewar da kuke yi ku ƙara linkawa, mu ƙara jajircewa, mu hito mu nuna lalle mu ne makaranta na farko ga yara.
Ƙungiyar iyaye matan ta jihar Zamfara dai tana da rassa a matakin yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau,